Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Ana ci gaba da gudanar da wasan sallah daga ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood. Haka zalika ana ci gaba da ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Ta wani ɓangaren ana yabon waɗansu da suka kasance 'yan tsirari daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin a dangane da show ɗin sallar da ake gabatarwa. Kamar yadda aka gabatar a wannan ƙaramar sallah, wanda kuma ake ci gaba da gabatarwa, wanda har yanzu sallar a wajen jaruman bata ba da baya ba. Da kuma masu gayyatar jaruman wajen ganin cewa sun je sun ƙawata wajen da ake wannan sallah, wanda ake kiran hakan da show. Lallai babu shakka jaruman masana'antar Kannywood suna fita ƙwansu da kwarkwatarsu wajen ganin cewa an je an ba wa wannan sallah gudunmuwa. Kamar yadda waɗansu mutanen suke ƙalubalantar waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin, sai dai waɗansu kuma suna yabon waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Kamar yadda mutane suke yabon su da cewa haƙiƙa akwai jarumai waɗanda suka kasance an gayyace su da wannan sallah har wajen zuwa ya yi masu yawa. Akwai waɗanda kuma ko burus ko halin ko in kula. Wanda jarumai da dama sun ɗora a shafukansu da cewa idan sallah ta yi, ran kaza ga sallah za mu je waje kaza, ran kaza ga sallah za mu je waje kaza. Wanda waɗansu jaruman kuma da ba a gayyata ba, lallai babu shakka babu wanda suka gayyata. Daga ko jaruman masana'antar Kannywood ɗin har jaruman TikTok ɗin ana masa wannan iƙirari. Daga cikin jaruman yanzu za mu lissafo muku sunayensu, waɗanda aka samu damar gayyata da kuma waɗanda ba a gayyata ba, da kuma waɗanda suka gudanar da show ɗin sallar da waɗanda ma ba su gudanar ba. To ga dai sunayensu nan. Ta fari akwai jaruma Momee Gombe. Jaruma Momee Gombe ta gudanar da show ɗin sallar ta a wajaje guda uku bayan sallah a yanzu haka, inda muka hango yadda take gudanar da wasan sallar nata cikin zaman lafiya da lumana kuma farin ciki a cikin fuskar tata. Lallai babu shakka jaruma Momee Gombe a show ɗin da muka hango na bana wajen ganin cewa an gayyaci manyan jarumai, ba mu hango show ɗin da ake liƙin kuɗi kamar yadda aka liƙa wa jarumar Momee Gombe ba. Wanda daga 'yan dubu-dubu sai 'yan 500-500 ake liƙa mata a gidajen wasannin da ta je ta kai wa ziyara a wannan sallah. Wanda daga wani ɓangaren kuma mun hango jarumar TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, wanda ita ma kuma ta halarci wannan waje na show ɗin sallah, wanda dama kuma ta nuna wa duniya cewa za ta halarci idan bayan sallah ta yi, in Allah ya kai mu za ta gudanar da wasan sallah. Wanda yanzu haka aka hango Murja tana ta gudanar da wasan sallah, har ta zo ta ɗora wani bidiyo a shafinta da cewa waɗannan kuɗin duk ta same su ne a gidajen da aka gayyace ta. Idan mai ƙashin tsiya ta isa, to ta je ta fita ita ma ta samu. Muku wannan karin magana da Murja ta yi ta ja mutane suna ta cece kuce da kuma maganganu akan cewa ai an san da wa take, duba da yanayin cewa an riga da an gane abokanan gabar Murja. Wanda sai kuma ta wani ɓangaren yanzu haka da muka hango cewa Murjar ana ƙoƙarin mayar mata da martani, duk da ba a wannan layin muke ba, muna layin da za mu lissafo muku jaruman da suka sha ƙalubale a dangane da rashin gayyatar su da ba a yi ba a wannan show na sallah da aka gabatar, waɗanda kuma ake yaba da cewa suna da farin jini, haka zalika suna da ƙashin arziki, muke lissafo muku a yanzu haka kafin mu lissafo muku waɗanda ake zagi da cewa ba su da farin jini a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin. Lallai babu shakka akwai jarumi Adam A. Zango, jarumi na gaba kenan. Jarumi Adam A. Zango mun hango yadda yake gudanar da wasan sallarsa, wanda yake gudanar da wasan sallarsa cikin farin ciki da nishaɗi kuma da kwanciyar hankali. Kamar yadda ya wa jama'a alƙawarin cewa hakika zai gudanar da wasan sallar nasa a wajaje guda uku. Yanzu haka mun hango shi a wajaje guda biyu, saura waje cikon na uku bayan sallar kenan. Yanzu haka dai muna zura ido domin mu ga jarumi Adam A. Zango a wanne ɗayan wajen ne zai je gudanar da wasan sallar nashi. Wanda mutane kuma ba su ce wa da jarumi Adam A. Zango ya gaza ba, sun dai ce ya yi ƙoƙari. Haka zalika har yanzu mutane suna tare da shi a cikin zuciyoyinsu. Sai jarumi na gaba, jarumi KB International, mun hango inda ya wasa tare da jarumi Adam A. Zango, kuma mun hango inda ya je wasa shi kaɗai. Lallai babu shakka shi ma wannan jarumi za a saka shi cikin jerin jarumai waɗanda suke sun ba da gudunmawa a wannan sallah, wanda kuma suke da masoyan da ta kai ta kawo an gayyace su. Za mu je kai tsaye wajen ganin cewa mun ci gaba da lissafo muku jaruman da suka show a wannan lokaci, waɗanda kuma aka samu damar gayyatar tasu da waɗanda ma ba a samu damar gayyatar su ba.
Mutane suna ci gaba da ƙorafi a dangane da ɓangaren waɗanda ba a gayyata ɗin ba, kamar irin su jarumi Ali Nuhu, duba da yanayin yadda ba a hango ya ɗora a shafinsa cewa an gayyate ba, yasa mutane ma ba su bibiyi shafin nasa ba a ganin cewa za su ga wasan da ya gudanar. Haka zalika ba su bibiyi inda suke tunanin cewa jarumin Ali Nuhu za shi ba. To ina ne za ka je bayan wanda za shi ɗin bai gaya ma ga inda za shi ba? Wannan ya sa ana ganin beken jarumi Ali Nuhu, kuma ba tun yanzu ba ma ake faɗa a dangane da yanayin yadda sallar ta matso, bai ɗora a shafinsa ya ce ga inda za shi ya je wasan sallah ba, kuma bai ce ga mutanen da yake gayyata ba. Sai kuma jarumi na gaba, jarumi Sani Danja. Jarumi Sani Danja har yanzu ba a ji ya ce ga inda ya je wasan sallah ba ko kuma ga inda za shi yi wasan sallah ba, kuma ba a hango bidiyon sa yana wasan sallah ba. Za mu je kai tsaye ga jarumi Ali Jita. Jarumi Ali Jita ya ciri tuta yayin da ya je ya wasan sallarsa a London, wanda hakan ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, kuma suka shiga cikin farin ciki maras adadi, wanda ake ganin cewa a cikin masana'antar Kannywood babu wanda ya taɓa kafa tarihi kamar sa a matsayinsa na mawaƙi, wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki kuma ya sa wa mutane jin daɗi. Ko lokacin da jarumi Ado Gwanja ya je gabatar da nashi show ɗin a ƙasar London ɗin, haƙiƙa bai burge ba kamar yadda yanzu jarumi Ali Jita ya burge, wanda ake tunanin cewa jarumi Ali Jita ya taka rawar gani a wannan waje da ya je, duba da yanayin yadda ya nuna wa abin fita. To za mu je kan jarumi na gaba wanda ake ganin cewa shi ma bai samu damar gudanar da wasan sallarsa ba, duba da yanayin yadda ake ganin cewa bai ɗora ba, kuma a matsayinsa na babban jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood. Wato kai tsaye dai za mu je yanzu kan jarumi Bashir Mai Shadda, ko kuma mu ce mai shirya wasan fina-finan Hausa, da kuma jarumi Abale. Jarumi Abale ya nuna wa duniya cewa zai je zai wasan sallah, amma sai dai mutane ba su san inda zai je wasan sallar takamaimai ba, wanda mutane suka fara ƙalubalantarsa akan cewa ya kamata a ce ya fito ya yi wa mutane dogon bayani kamar yadda su jarumi Adam A. Zango, su Momee Gombe suka yi. Sai jarumi na gaba, jarumi Hamisu Breaker, ya samu damar wajen ganin cewa ya je shi ma ya gudanar da wasan sallar nasa, wanda ya fita daga cikin mutanen da ake ganin cewa ba su da farin jini, wanda mutanen da dama kuma ake ganin cewa ai su duk waɗanda ba su samu damar gudanar da wasan sallar nasu ba, hakika farin jininsu ƙalilan ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wanda sai dai kuma akwai wata wayar da kai da ake so a yi wa mutane. Sai mutane kuma suke cewa ya kamata a ce Hadiza Aliyu Gabon da ita kanta jaruma Fati Washa da kuma ita kanta Rahama Sadau da ita kanta Nafisa Abdullahi, inda suka kasance tsofaffin jarumai a cikin masana'antar Kannywood, haɗa ma da Jamila Nagudu. Ya kamata a ce su ma wannan wasan sallah an gansu a wajajen da ake yi, sai dai ba a gansu ba. Akan cewa waɗansu mutanen sun fi ƙarfin a gayyace su wajen wasan sallar ne, duba da babu abin da za a ba su. Waɗanda aka gayyata su ma raina su aka yi, shi yasa aka gayyace su. Sai dai fa abun ba haka yake ba. Mutane suna cewa ai duk karen da kaga yana shinshina takalmi to ɗauka zai yi. Harka ta mutane suke yi, kuma idan ka je wajen show ɗin nan wajen mutane ka je, ko don mutane ko da ba don kuɗi ba, ya kamata a ce an wa mutum gayyata babba wacce za a yi mai tarba babba. Wannan zai saka shi farin ciki kuma ya ji daɗi, ya tabbatar da yana da masoya. Hakika rashin samu ne shi yasa ba su je ɗin ba, amma wasu mutanen suna cewa ai gayyatar su ɗin da ba a yi ba, ana ganin babu abin da za a iya ɗauka a ba su, shi yasa ba a gayyace su ba. Musamman jaruma Rahama Sadau, wanda ake ganin cewa ta tsallake rijiya da baya, ta yadda ake hangen cewa ai jarumar yanzu tana da kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Don haka babu wani tayi da ya kamata a yi mata na ɓangaren kuɗi ko wani abu wanda ake ganin cewa ba za su sa ta ta yi ba, ba za su sa ta ta bari ba, duba da yanayin yadda take zuwa tana Indian film. Wannan ya ɗaga wa mutane hankali, kama har ma da jaruma Nafisa Abdullahi, wanda jaruma Hadiza Gabon ma ana mata wannan kallon. Sai kuma aka zo kan jaruma Fatima Washa, wanda ita ma ake mata wannan kallon, ke ganin ai manyan jarumai ne waɗanda suka sha gwagwarmaya a cikin masana'antar ta Kannywood, a don haka ba a yi masu tayin show, wanda su in show ɗin za su yi ma sun san inda za su je su ma haɗa nasu, ba ma sai an gayyace su ba. Hakika mutane dai suna ci gaba da ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood ɗin. A bidiyo na gaba ku tara za mu tara wajen ganin cewa mun zaƙulo muku wajajen da waɗannan mutane da kuma irin liƙinan da aka yi musu da kuma irin yanayin yadda suka gudanar da show ɗinsu. Za mu sa muku bidiyon domin kuma ku gani ku tabbatar da kuma irin ƙalubalantar da mutane suka ci gaba da yi musu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Wannan tasha ta ku ce masu sauraron mu na yau.